Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Bashir, mallakar Mr. Ɗauki. Ka yi haƙuri Alhaji, Allah ƙara girma da ɗaukaka. Shiru Daɗi yayi yana kallon Bashir, sai ya hango zuciyarsa tsaf da ita, ba ta da wani aibu ko kuma kwaɗayi. Hakan yasa ya murmusa ya ce okay, sai ya ja hannun Shira zuwa ciki. Ita kuwa waiwaye take baiwar Allah dan ganin wani hali Bashir ke ciki. Wata uwar harara ya banka mata yana jan tsaki. Mami ta miƙe tsaye tana kallon Daɗi wanda ya yi ƙiba abinsa, ga wani irin haske da ya ƙara mai nuni da hankalinsa kwance. Waifa ko baki kewata ba ne ba na koma. Daɗi ya faɗa yana ɗaga mata gira guda. Shiru ta yi kawai, amma zuwan yanzu ta gama hasko waye Daɗi, zarginta ya ida tabbata. Daɗi ya zama lukuti ba motsa jiki. Shira ta faɗa ta latsa ƙaton cikinsa. Ya ja dogon hancin ta ya ce ke ma gashi kin ƙara ƙiba, me sirrin? Shira ta yi murmushi kawai. Jimma da ke fitowa daga kicin ta ce sirrin kwanciyar hankali ne kawai, amma daga shi babu wani abu. Cike da mamaki Daɗi ya kalle ta, sai kuma gabansa ya faɗi hango wasu manya-manyan ƙarfin iko a tattare da ita. A zuciya ya fara tunani, yaushe Jimma ta shiga ƙungiyar asiri ba tare da na sani ba? Wace ƙungiya ce take wacce ta bata ƙarfin iko har haka? Muryar Jimma ta sake katse shi inda take cewa Alhaji an sha hanya, amma alamu sun nuna kamar baka gaji ba kai tsaye tun ɗazu. Jimma ki gabatar ma da oga abincinsa, ni zan je na kwanta, cewar Mami tana mai nufar ɗakinta. Daɗi ya ƙara binta da kallon mamaki, wato bata ma damu da shi ba. Shira ce ta ja hannunsa zuwa tsakiyar falon ta fara yi masa surutu kamar kyanwa. Shi kuwa sauraron ta kawai yake, amma hankalinta bai tare da shi. Jus kawai ya sha ya miƙe ya nufi ɗakinsa, wanka ya fara yi kafin ya buɗe durowarsa. Ƙaton karensa mai suna Ram ya yi ɓul ya fito yana kaɗa bindi. Daɗi ya saki wani murmushi, barka da fitowa duniya a karo na biyu a rayuwarka. Yanzu kam zaka wataya a cikin gari duk inda kake so, zaka yi min maganin duk wani mugu da munafiki. Kar ka raga ma kowa, duk wanda ya cuce ni ko da a ɓoye ne kai zaka ɗauki mataki ta hanyar cizon sa, daga nan zan yi abin da ya kamata. Na janye masa sauran jinin jikinsa. Fatan zaka yi haka domin ina son yin kuɗi fiye da kowa na duniya. Yayi dariya. Daɗi ke faɗa yana shafa kan baƙin karen wanda tamkar yana magana da mutum, har gyaɗa kai yake yana fiddo harshe alamun zai yi biyayya. Sistem ɗinsa ya kunna, sai dai wayan babu komai. Wani ƙululin baƙin ciki ya rufe shi. So yake ya ga ta yaya aka yi Shira ta samu lafiya tunda shugaba Malin ya ce bai da hannu a ciki. Wayarsa ya ɗauka ya kira Jimma, ba ta wani jima ba ta shigo ɗakin fuskar ta a murtuke. Kallonta ya yi na ɗan lokaci kafin ya juya allon sistem ɗin gabanta ya ce ya aka yi babu komai a ciki? Cikin dakiya Jimma ta ce ka tambayi sistem ɗin mana. Daɗi ya waro ido, san bai yi tunanin abin Jimma ya kai haka ba, ba za ta iya gaya masa bakar magana. Dakewa ya yi ya nuna kamar bai ji zafi ba, ya ƙara tambayar ta kin taɓa ganin inda sistem ta yi magana? Ta fara wasa da yatsunanta ta ce me zai hana in kuwa ta kasance ta matsafi ce. Ta yi maganar tana wurga masa idanta suka rikida suka yi wani irin ja tamkar garwashi, sai da gaban Daɗi ya faɗi, amma da yake shi ma mugun gaske ne sai ya miƙe tsaye ya ce zan ko tabbatar miki da ni matsafi ne, amma ki jira lokaci. Tabbatarwa ta nawa kuma bayan ga baƙin kare nan ka aje a matsayin dodon tsafinka? Gefen wuyansa ya shafa yana wani juya kai kafin ya ce fitar min daga ɗaki. Ta taɓe baki ta ce ko baka ce in fita ba zan fita. Ta ja tsaki. Zuciyar Daɗi ta shiga bugawa da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Ram ya kalla wanda ke bin Jimma da ido. Daɗi ya girgiza kai ya ce a'a, kar ka ɗauki matakin komai, tana da sauran amfani a gona. Yana gama faɗa ya saka kaya ya nufi ɗakin Mami. A zaune ya tarar da ita akan sallaya tana jan casbi. Da mugun mamaki ya ce sallan me ce ke yi a yanzu? Bata ko kalle shi ba balle ya sa ran za ta amsa. Ya zauna kusa da ita ya ja ajiyar zuciya kafin ya kamo hannunta ya ce ki yi haƙuri dan Allah, ki bar wannan fushin. Ta dube shi ta ce fushi? Fushi akan me? Saboda kai zan yi fushi? Mutumin da ya tsallake yar cikinsa ya tafi yawon shaƙatawa ba tare da tunanin wani hali iyalansa ke ciki ba. Kawai sai ta fashe da kuka. Daɗi ya rungume ta da sauri kuma ya janye jikinsa sakamakon wani abu zir da ya ja shi tamkar lantarki. Tashi ya yi tsaye yana kallon ta, sai kuma ya fice yana tafiya kamar wanda bai cikin nutsuwarsa. Ɗakinsa ya shiga ya garkame da ki kafin ya yi shigar jajayen kaya ya haɗe fuskarta da farar hoda. Sunayen manyan aljanu gami da wasu kalaman tsafi yake faman ambato. Tamkar a fim haka shugaba Malin ya bayyana a ɗakinsa tsaye a jikin madubi. Fuska babu annuri. Malin ya ce sanadin rungumar waccan banzar matar taka wacce ta mayar da ambatan Allah ruwan shanta, gashi nan har hantar cikin ka na kaɗawa. Daɗi ya dube shi ya ce me abin yi kenan? Malin ya ce.
Dole su nisanta da kai. Haka na sake haramta musu dukiyarka, ka canja musu gida saboda zamanta a nan babban hatsari ne, don da zarar ta koma taɓa jikinta kila abin ya fi haka. Dadi ya girgiza kai ya ce a'a, ba zan iya yin nisa da su ba saboda su ɗin rayuwata ne, amma zan kiyaye haɗa jiki da ita. Ya magana Shira ita, wane lokaci ne kuka ƙayyade min na karɓar budurcinta? Malin ya ce nan ba da jimawa ba, dan na ga yarinyar tamkar kanta ya fara rawa. In lokaci yayi zan faɗa ma. Dadi ya jinjina kai ya ce akwai wani yaro da na gansu a tare. Ƙarfin iko na ya kasa tantance shi waye, kar ya je ya canja ma Shira akala. Malin ya ce wai kana nufin ta fara kula samari? Kana aikin me? Yayi tambayar cikin ɗaga murya. Dadi ya ce a'a, ba saurayinta ba ne, just mai kai ta makaranta ne. Zan tafi, na ga alamu baka da hankali, ai ma abu ka kasa ɗaukar mataki, ita wannan Jumma sai yaushe zaka kawo min ita? Dadi ya ce sai na yi tunani. Malin bai sake cewa komai ba, ya ɓace ɓat. A ɓangaren Shira kuwa ɗakinta ta koma tana ta jarraba kiran Bashir amma ya ki shiga. Da zarar ta fara ƙara sai a maido mata da kira. Ta rasa me ke yi mata daɗi. Tashi ta yi ta ɗauki ‘yar ƙaramar bag ta fito. Babu kowa a falo, hakan yasa ta fita zuwa bakin titi. A daidaita ta tsaye ta ce a kai ta school ɗinta. Bayan ya kawo ta, ta biya shi kuɗinsa, nan ta fara tambayar ina ne gidan Bashir ɗan acaɓa, sai da ta sha wuya sosai kafin ta samu wani yaro ya kai ta. A tsakar gida ta ga babur ɗin Bashir ya yi zaune a kansa kafin ta tura masa text. Kiransa ya shigo wayarta, ta ɗaga tana dariya. Ka fito dan Allah, gani a cikin gidanka bisa mashin, ban san ina ne lungunka ba. Ya kashe kiran kafin ya fito. Daga bakin ƙofa ya yi tsayi yana kallon ta cike da mamakin yadda aka yi ta zo nan. Ta miƙe tare da nufarsa tana murmushi, jikinsa ta faɗa tana mai cewa ka yi haƙuri Shibar. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru, ya sa hannu zai cire ta amma ta riƙe shi gam. A shagwaɓe ta kuma cewa dole ce ta sa na furta baƙaƙen lafuza a gare ka, amma dan Allah ka yi haƙuri. Sai ta ɗago tana dubansa. Ya kalli cikin idanta ya ce to na ji, sake ni. Ta turo baki ta ce dan kar matarka ta gan mu ko? Ke da baki so na to me na tambaya? Ta saki murmushi ta ce ina son ka fa irin sosai ɗin nan. Badiya wacce baccin da ta fara bai gama game mata jiki ba ta leƙo kenan ta ji wannan furuci. Da sauri ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mai kallon lallausan hannuwan Shira wanda suka zagaye Bashir ta baya. Da sauri Bashir ya waigo yana kallon ta. Shira ma sakensa ta yi tana ƙare ma Badiya kallo. Har kin tashi ne? Me kike ji yanzu? Bashir ya tambaya yana nufar Badiya. Ta ƙwace hannunta, idan tana wani irin rufewa tsabar bala'i ta ce Bashir, har cikin gidan aure na wannan karuwar ba. Uwarki ce karuwa, Shira ta faɗa daga can bakin ƙofa. Bashir ya harare ta kafin ya rungume matar shi wacce ke ƙoƙarin tafiya ta shaƙo wuyan Shira. Sake ni, wallahi sai na ci uwarta ko ma diyar uban wace ce, shegiya mai kama da kafirai. Badiya ta faɗa tana son kubcewa daga riƙon da Bashir ya yi mata. Shira kuwa ido ta waro tana kallon ƙaton cikin Badiya, wani maƙoƙon baƙin ciki ne ya rufe ta, tuna wannan cikin fa na Bashir ne. Wata zuciya ta ɗebi Shira kawai sai ta kutso. Bashir ya daka mata tsawa kawai sai ta fashe da kuka. Ya sungumi Badiya ya kai ta ɗaki. Dan Allah ki zauna, kar ki jajibo min aiki, wannan yarinyar da kike gani ba daidai take ba, dan Allah ki tsaya nan kar ki fita. Bashir yayi ta lallaba Badiya kafin ya dawo gun Shira wacce sai kwasa kuka take. To sai ki wuce mu tafi tunda kin haɗa ni da matata, ya faɗa yana hararta kafin ya ja hannunta su fita. Babur ɗin ya kunna, Shira ta hau za ta zagaye ƙugunsa, yayi saurin dakatar da ita. Dan lalama kar ki kankame ni, ni nan ba ADS bace, muna fita yara za su iya bin mu da ihu. Shira ta turo baki tana mai gyara zama haɗi da goge hawayenta. Bashir na tuƙi yana satar kallonta har suka hau babban titi da zai sada su da kwatas ɗinsu. Ta kwanta bisa gadon bayan shi, murya can ƙasa ƙasa ta ce Shibar, mu tafi plaza, akwai maganar da nake so mu yi. Yayi banza da ita, ta zura hannunta na dama daidai cikinsa ta matsa ta ce please kaji. Bashir ya ja wani uban burki ya tsaya kafin ya buge mata hannu ya ce shine kuma sai kin mun mugunta ko? Ta turo baki ta ce to ba kai ne ka ki saurare na ba. Ya banka mata harara ya ce gaya min ina jinki. Ta saki baki, a nan kan titin za mu yi magana. Bashir ya kunna babur ɗin shi yana mai cewa tunda ba za ki faɗa ba ke kika sani. Da sauri kamar zubar ruwa ta ce daɗi na na cikin ƙungiyar asiri. Cak burkin zuciyarsa ya tsaya yayin da ƙwayarsa ta shiga juyawa tana son tuno masa tsohon mafarkinsa. Ƙarƙashin wata bishiya ya nufa da su, yana tsayawa Shira ta sauka shi ma haka kafin ya makale mashin ɗin. Zauna, ya umarce ta yana mai nuna mata mota. Ta yi zaune tana kallonsa, shi kuma Bashir hannuwa ya harɗe yana kallonta. Shira ta sunne kai ta ce tun watannin baya da suka wuce na taɓa ganin daɗi a falo shi ɗaya zaune suna mitin da mutanen da idona suka kasa gani sai dai zantukansu kawai. Ni ba wannan.
Ne yake bani tsoro ba yadda na ji suna ambatar sunana. Me yasa baki faɗa ma maminki ba? Tunani ne aka gauraya da na wata lusassar dabba. Wannan tunanin bai zuwar min sai yanzu. In na gaya wa mami za ta shiga damuwa, kuma ban son matsala ta shiga tsakanin su. Ina son daɗi na sosai, Shira ta faɗa tana kuka. Bashir ya ja dogon numfashi kafin ya ce, babu abin da zai yi miki. Yanzu ina son ki saka masa ido. Da farko ina son sanin plan ɗinsa game da ke kafin na san abin yi. Shira ta girgiza kai ta ce, ina jin tsoro sosai Shibar. Duk yadda kake tunanin daɗi to ya wuce nan. Har wani malamin mu ya kashe fa kawai dan ya ce yana sona. Ke ya aka yi kika sani? Bashir ya tambaye ta. Shiru ta yi ta kasa yin magana don kuwa bata sani ba, kawai dai zancen ta ji a kwanyarta. Gashin kanta da ya rufe gefen fuskarta ya kai hannu ya gyara yana mai cewa, kalle ni cikin ido. Shira ta zuba manyan idanta irin nasa cikin idonsa kafin ta fara motsi da baki. Shibar Jumma, sai kuma ta yi shiru. Ya lumshe ido saboda abin da kwanyarsa ta yi masa capturing daga cikin memory ɗin Shira. Tabbas Jumma ce take amfani da tunanin Shira. Wace ce ita? Me alakar su da ahalin? Duk a zuciya yayi tambayoyin kafin ya buɗe idonsa. Shira kuwa zoben hannun Shibar ta ƙura ma ido wanda ke fitar da wani haske. Da sauri ta kai hannunta ta taɓa tana cewa, Shibar, ina son wannan zoben. Maganar ta ce ta dawo da shi daga tunanin da yake. Wani abin almara zoben hannun nasa ya rikide ya koma na diamond, sai kyalli yake. Ƙoƙarin cire shi Shira take daga yatsan shi, shi kuma sam hankalinsa ya fara fita daga gare shi har ta zare zoben ta saka a nata yatsan. Tamkar yadda ruwa ke kashe wuta haka Shira ta fara jin sauyi a jikinta. Wani tururi na fita daga ƙofofin hancinta. Da sauri ta rungume Bashir sakamakon wani irin sanyi da take ji. Kasancewa unguwar 'yan bariki sam hakan bai wani damu mutane ba. Hadari ne ya fara gangamuwa yayin da gizagizai suka shiga gudu, ruwan sama suka fara sauka. Shira ta fara sauƙi ajiyar zuciya tana jin saukar ruwan tamkar ruwan zafi ne. Sanyi da jikinta yayi a sannu ya fara fita. Ruwa duk ya jiƙa su. A haka Bashir ya goya ta ya kai ta gidansu. Cike da nishaɗi ta shiga gida. Wani uban ihu ta yi ganin baƙin kare ya nufo ta yana haushi. Shira ta kwala ƙara tare da faɗuwa ƙasa. Ram ya rugo kenan zai cije ta. Wani haske ya fito daga zoben Shira ya masa wani bugu cak ya tsaya daidai nan. Daɗi ya fito wanda dama bai jima da fiddo karen ba. Mami da Jumma duk su ma sun fito. Daɗi ya ɗaga Shira yana tambayar ta in bata ji ciwo ba. Da sauri ta shiga jikinsa tana mai ci gaba da kukanta. Mami ko mafarkin da ta taɓa yi ya faɗo mata a rai. Da sauri ta ƙaraso tana cewa, daɗin Shira, ina kuma aka samu wannan baƙin karen? Gaskiya a fitar da shi. Dadi ya kalli Ram wanda ke fiddo harshe yana son cizon Shira, wanda hakan ya tabbatar wa daɗi cewa lalle akwai laifin da Shirar ta aikata. Da sauri ya saki Shira ya ja Ram ya mayar da shi cikin kejinsa. Kamar almara haka Ram ke yi wa daɗi magana. A zahiri haushi yake amma a baɗini jawabi yake. Shira ta sanar ma wani da sirrinka amma ban san me ta ce ba, haka na kasa tantance ko waye. Hankali tashi daɗi ya nufi cikin ɗaki, ko kallon Shira bai yi ba wacce Jumma da Mami ke aikin rarrashinta. Ba ka da hankali Algabid, har sai yaushe ne zaka gane cewa zaman iyalanka cikin gidanka za su kawo ma matsala? Ita wannan matar taka ina so ka kore ta ta bar gidanka. Duk wata matsala da kake ganin tana tasowa daga ƙugunta ne. Budurcin Shira kuma ina son ka karɓe min shi nan da sati mai zuwa. In mun je mitin zan gaya ma wajen da zaka kai ta domin kwantawa da ita. Shugaba Malin ke magana ya juya ma daɗi baya. Hankali daɗi in yayi dubu to ya tashi. Waye ta faɗa ma sirrina? Dadi ya tambaya. Ka nemo da kanka, wannan ba matsala ta bace. Sannan ka sani tuni kujerar mukamin ka ta fara rawa, hakan na nuni da dab kake da rasa ta. Budurcin Shira shine sacrifice na ƙarshe da zaka kawo, rashin kawo shi kuma yana daidai da fitar numfashinka, Malin ke faɗa fuskarsa a murtuke. Dadi ya ce, na sani shugaba, kawo budurcin Shira shine abu mafi sauƙi a rayuwata, tunda da wannan burin nake kwana nake tashi. Zan nema wa ita mahaifiyarta wani gidan, amma ba zan iya nisanta Shira daga gare ni ba. Za ta zauna nan ita da Jumma. Malin ya ce, in ka yi hakan da ka taimaki kanka. Ya ɓace wa ganin daɗi tamkar wani hayaƙi. A ɓangaren Farida kuwa sosai ta zo da maƙudan kuɗi wanda ita kanta bata san iyakarsu ba. Dija ta buɗe kwamfuta can ta zuba su duka kuɗin da daɗi ya bata. Ranar da ta dawo da ƙyar Maryam ta gane ta, ihun murna suka fara kafin su zauna su fara hirar yaushe gamo. Yanzun nan da gaske ke ce Farida? Kin ga yadda kika koma fatar jikinki sai wani sheƙi take? Gaya min wace irin rayuwa kuka yi ke da alhajinki? Maryam ta faɗa tana gyara zama. Farida ta yi dariya ta ce, da Allah ƙawata ki bari har gobe duk zan gaya miki komai. Yanzu dai wanka zan shiga, in na ci abinci ki raka ni na siyo mota. Maryam ta waro ido ta ce, har da mota zaki siya? Wai ki ce dai za mu zaga gari sannan mu ci mai kyau mu sha mai kyau. Eh, duk abin da muke so za mu yi a yanzu tunda ina da isassun kuɗi. Ke dai bari na yi wanka, Farida ta faɗa tana shiga toilet. Bayan ta Ta gama wanka ne ta fito. Wai ni kam ya Amir ɗan gwamna har yanzu yana nan da ɗaukar kai? Maryam ta ce, aiki bari wulakanci sai ma abin da yayi gaba. Wallahi ƙawata ina mugun son gayan nan, ban san ya zan yi ba. Maryam ta marerece fuska ta ce, ni ma bayan tafiyar ki na faɗa son yayan Shira. Allah kamar na yi hauka. Dama Shira tana da wani magaji ne, shine kuma Algabid bai taɓa yi min hirar shi ba. Waye kuma Algabid? Maryam ta tambaya. Baban Shira mana, Farida ta bata amsa. Maryam ta ce, kar dai ki ce min shine ya ja ki zuwa Dubai. Farida ta ɗaga gira ta ce, eh, ko da matsala ne? Maryam ta girgiza kai ta ce, sam hakan bai dace ba, kuma in Shira ta sani ba za ta ji daɗi ba, sai in ke za ki faɗa mata kuwa. Daga nan ba su ce komai ba har Farida ta gama shiryawa suka fita cikin motar Maryam. Macijin cikinta ne ya fara yi mata yawo, yana yi mata tuni akan lalle yunwa yake ji. Farida ta ja tsaki ta ce, da Allah ki canja akala mu fara zuwa gidan cin abinci kafin mu tafi sayan mota. Maryam ta yi dariya ta canja akalar kamar yadda ta buƙata, tana mai cewa, ke wannan duk ranar da kika samu ciki an shiga uku. Lokacin da kika shigo fa da ledar abinci a hannunki kina ci, kuma yanzu har kin ji yunwa. Farida kasa cewa komai ta yi saboda cikin ta ke faman ƙugi. Ko da suka isa gidan cin abinci da sauri ta musu oda abincin mutum biyar, Maryam da ɗaya ita kuma da huɗu. Maryam sai kallonta take cike da mamaki yadda har ta cinye plate biyu ta fasa ta uku. Suna nan zaune Alhaji Tambari ya zo a bazata ya ja kujera ya zauna yana shirin magana, idan sai ya sauke kan macijin cikin Farida. Bai ce komai ba sai dan satar kallonta da yake yi yana mamakin yaushe kuma ta shiga ƙungiyar asiri. Ka tuna ta kuwa ƙawata wannan wacce ka tarar da ita a hotel? Maryam ta tambayi Alhaji Tambari ganin kamar yana yi wa Farida kallon ƙasa ƙasa, ita a tunaninta ko bai gane Farida ba ne. Ya murmusa ya ce, na shaida ta yauwa, tana son sayan mota ne, shine za mu je in mun gama cin abinci. Cewa Maryam. Alhaji Tambari ya ce, ta faɗi irin wacce take so sai a bani kwangilar kawo mata ita. Farida wacce ke ta fafutukar cin abinci ta dube shi karan farko da ta saka baki cikin hira, irin katuwan nan nake so mai taya a baya, fara mai baƙaƙen madubai. An gama, baki da matsala, in kin shirya saya sai ki mun magana, sati mai zuwa ana tsaka miki ita. Farida ta siɗe yatsunta ta ce, ko a yau in zai yiwu a shirye nake. Alhaji Tambari ya ciro wayarsa daga aljihu ya nuna mata hotunan motoci kala-kala. Nan Farida ta ruɗe ta rasa wacce za ta ɗauka, duk da can farko tana da choice. Ina ma a ce duk a bani su, wallahi duk sun yi min, ta faɗa cikin dariya. Maryam ta karɓo wayar ta ce, RAV4 ɗin nan dai duk ta fi su kyau, kawai ki ɗauke ta, in kuma kina da ra'ayin ki ƙara sai ki yar ƙarama kamar tawa. Sai da Farida ta sha kwalbar exotic guda biyu manya-manya sannan ta yi gyatsa ta ce, wai Allah, yanzu kam garas nake ji, za mu iya yin cinikin cikin nutsuwa. Maryam ta kece da dariya ta ce, ai kuwa ke wannan zuwan ki Dubai bai ƙara miki komai ba sai uban cin abinci tamkar wata mai ciki. Alhaji Tambari kuwa a macijin da ke cikin Farida ya kuma kallo wanda ke faman limshe ido alamun ya ƙoshi. Ai ba sai mun yi ciniki ba, kawai ƙarshen price ɗin zan gaya miki, ya faɗa yana mai tashi tsaye. Su ma duk suka miƙe bayan Farida ta wanke hannunta kasancewa ba ta ci da cokali. Alhaji ya shiga motar shi yayin da su ma suka shiga ta Maryam. Makarantar suka tafi. Tun a bakin ƙofa ta hango Amir sanyin idanta, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, da sauri ta buɗe mota ta nufi gunsa. Amir ta fita tare da rungume shi alamun gaisuwa, kamshin daddaɗan turarenta ya kai wa hancinsa farmaki kafin ya ida tantance wace ce ta kuma cewa, ya karatu ana ta yi ko? Ni kam sai na yi transfer don yau na sauka daga ball. Kallon tsaf ya yi mata kafin ya shaida ta sosai, ta canja, ta yi kyau, ta zama sexy lady. Dogon gashin dokin kanta ya ja kafin ya shafi gefen kumatunta ya ce, oh baby, kin yi kyau sosai fa, kenan balaguro kika yi? Cikin yanga ta ce, Dubai na je wallahi. Ya ne, ina Fuddal? Sun tafi Buzu City shi da wata budurwarsa, amma na san ba za su jima ba, ya bata amsa yana kallon sauran abokansa huɗu wanda suke tsaye tare da shi. Yadda ya yi musu alama da ido yasa suka silale suka bar su. Maryam ta ƙara so murmushi kan fuskarta cike da girmamawa suka gaisa da Amir kafin ya ce, ni kam yau Shira ba za ta zo ba ne ko me? Maryam ta ce, to ban sani ba dai, amma kusan haka ne tun da yau dadinta ya dawo daga balaguro. Farida ta yi kicin kicin da rai, idan ta ya ɗauki wani launi, suna haɗa ido da Amir haske ya fito daga idanta suka shiga nashi. Bata san ya aka yi ta yi haka ba, amma tabbas ta ji lokacin da cikinta ke juya yayin da wani abu ya fara yi mata yawo a makoshi. Na ce ko za mu je shan ice cream ne? Amir ya faɗa cike da kulawa. Farida ta lumshe ido, Maryam ta yi mata dundu a baya ta ce, ke wai meye yana tambayar ki amma kina wani lumshe ido dan iskanci? To ni kin ga tafiya ta, in kun dawo ki same ni a class. Sosai Amir ya ji daɗin tafiyar Maryam ɗin, iskar bakinsa ya busa ma Farida a ido, ta saki murmushi tana mai buɗe su. Mu je, mota ta tana can na yi fakin a special, ya faɗa yana ɗan jan hannunta. Wata arniyar mota ce baƙa wuluk Amir ya fitar cikin jerin motoci. Wani ƙayataccen Gidan shaƙatawa suka nufa tamkar wasu tsoffin masoya, haka suke hira cike da burgewa. Kayan shiga picnic ya saya musu. Farida ta girgiza kai ta ce, "Ban taɓa shiga ruwa ba, ina jin tsoro." Amir ya waro ido ya ce, "Kin je Dubai shine baki shiga ruwa ba?" Ta turo baki ta ce, "Bai burge ni ne shi yasa, amma in ba damuwa zan shiga." Amir yayi dariya ya ce, "Mu je na koya miki shiga ɗin, dan ba zan auri ba ƙauya ba." Kalmar aure da Farida ta ji ya ambata ya saka ta ruɗewa. Da sauri ta ce, "Ni me kace? Aure kuma?" Cikin jaddadawa Amir ya ce, "Yes, tuni wani son ki na ji ya shige ni kai tsaye ba tare da na shirya ba. Ke ban ma sanya haka ta faru da ni ba. Please kar ki guje ni, kin ji?" Yayi maganar yana matsowa dab da ita har suna jin bugun zuciyoyin junansu, musamman ta Farida wacce ke bugun tara tara. A tsorace ta shiga ruwan duk da Amir na riƙe da ita. Daga bayan ta ya tsaya ya rungumo ta, hannuwansa zagaye da ƙugunta, yayin da ita kuma ta kwanto da kanta a kirjinsa. A sannu ya ɗan nutsa da su cikin ruwan kafin ya ja ta zuwa inda babu zurfi sosai. Cike da nishaɗi ya juyo suna fuskantar juna. Leɓanta na ƙasa ya kamo a hankali ya tura harshensa cikin bakinta kafin ya fara shan yawunta. Farida ta riƙe shi da kyau tana jin wani daɗi wanda bata taɓa jin kwatankwacinsa ba a duk tsawon lokacin da suka kwashe da ita da Algabid, wato daɗin Shira. Fiye da minti 10 suna embracement kafin ya ja rigar ta ƙasa, hakan ya baiwa ƙirjinta bayyana waɗanda suka sha wuya a hannun daɗi. Bai wani damu ba da yaushinsu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fita hayyacinsu. A nan cikin ruwan ya neme ta. Bayan sun gama suka fita suka mayar da kayansu. A cikin mota ne Amir ya ce, "Ni kam Rida, a wane gari iyayenki suke a zaune?" Tana kallon titi ta ce, "Suna Zindar ne." "Shi yasa kike kwana a makaranta a shi?" "Eh to, kusan haka ne. A nan Maraɗi muna da yan uwa, hasali ma da farko gidansu na fara zama. To ka san zumuncin yanzu bai cika karko ba, musamman in guda ya kasance mai arziki ɗaya kuma talaka." "Haka ne kam. Yanzu ina son aurenki, ya za a yi?" Wani mamaki ne ya kuma lallaɓe Farida jin ya ƙara zancen aure, amma sai ta dake ta ce, "Zindar zaka ji mana." Nan suka ci gaba da tattaunawarsu har suka isa makaranta. Farida ta ɗan tsaya tare da kiran wayar daɗi, shi kuwa kamar mai jira haka ya ɗaga. A bugun farko bata kai ga yi masa tambayar da take so ba ya fara masifa. "Na san da kin ci amana ta, kin baiwa wani ƙato kanki, sai dai abin da baki sani ba, babban kuskure kika tafka. Maganar aure kuma da kike duk a banza ne, tunda ƙungiya ta shimfiɗa miki sharaɗin aure a rayuwarki. Ke da yin aure sai kuma a lahira in ana yi. Nan gidan duniya kuma sai dai ki kalli ƙawayenki kina yi banza shashasha." Murya na ɗan rawa ta ce, "Ƙungiya? Wace irin ƙungiya kuma?" Daɗi ya kakkaɓe da dariya ya ce, "Yaro man kaza, wato maƙudan kuɗin da kika zuba a bank, tunaninki kawai dan na tafi da ke ne Dubai na baki? To ki buɗe kunnuwanki da kyau, macijin da ke cikin cikinki shine masarrafar kuɗinki. Daga yanzu duk macijin da kika kwanta da shi zai tatsi jinin shi ne sai ya mayar maki da shi kuɗi." Wasu hawayen takaici ne suka zubo wa Farida. Ta tambayi daɗi, "Yanzu Algabid ƙungiyar asiri ka saka ni?" Ya bata amsa, "Da kika saka kanki dai, burinki shine ki yi kuɗi fiye da Shira, fiye da uban Shira. Ƙungiyar Asoma tana amfani ne da burin mutum. Wannan ne yasa ruhinki har na kai ki ga shugaba Malik." Ambatan sunansa ya saka Farida tunowa da abubuwan tashin hankalin da ruhinta ya tsintar mata a ranar da daɗi ya kai ta wajen mitin lokacin suna Dubai. Wayar hannunta ta saki kafin ta faɗi nan ƙasa a sume. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wani littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade